Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shiri na Akushi da Rufi. Shiri ne kamar kullum da gidan wannan talabijin na Arewa 24 yake kawo muku. Yau kamar kullum, yau dai ni Binta Shehu Shayi tare da
Josephine Sansin.
Za mu gabatar muku da wannan shiri a cikin wannan tasha. Za mu gabatar muku da wannan shiri a gidan wannan talabijin. Josephine, sannu da zuwa.
Na gode, anti.
Me kike tafa da shi ne? Me ya kawo ki?
Anti, kin san gobe ne Christmas.
Ƙwarai kuwa.
Kuma to na zo ne ki koya mun inda ana dafa abinci mai kyau wanda zan dafa ma kawaye na gobe su ci kuma su ji daɗi. Wanda ba kowa ya iya ba kuma wanda ba zai ɗauki kuɗi da yawa ba domin ban da kuɗi.
A'a, to za ku mu dafa miki abinci mai sauƙi mai kuma sauƙin kuɗi wanda kuma ba kowa ya san shi ba. Za mu dafa agada da miyan niƙaƙƙen nama.
To anti, meye ne agada?
Josephine kenan. Wannan shine agada. Ana ce mishi plantain.
To.
Za mu yi shi da miyan niƙaƙƙen nama.
To shi.
Masu kallon mu, sai ku biyo mu madafa ku ga yadda wannan girki na Kirsimeti tare da Josephine zai kasance.
To anti, dama kin san an kawo mun plantain ne da yawa a gida, ba sai na siya ba.
Ok. To, amma kar ki kwaso nunanniya. Wacce ta ɗan fara nuna kaɗan ɗanya-ɗanya ita za ki ɗibo ki kawo. Amma duk da haka kin ga sai kin tanadi kayan miyarki, attaruhu, tattasai, albasa da tumatir. Ga niƙaƙƙen naman mu, ga cittan mu ɗanya, ga ɗanɗanon mu, ga tafarnuwan mu, ga gishirin mu. Wannan mai ne, wannan karas ne. Kin ga duka kayan ba su da wani yawa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, masu kallon mu, sai ku biyo mu madafa ku ga yadda za mu ɗora wannan niƙaƙƙen nama namu, mu dawo kuma mu ci gaba da harkar wannan plantain. Za ku yi mamaki don kwa ba soyawa za a yi ba, dafawa za a yi. Ku biyo mu.
To anti, wato kenan kawaye na za su sha daɗi gobe.
Eh, Josephine, ɗauko mana tukunya. Yawwa. Wannan tukunyar, Josephine, a ciki za mu dafa plantain. Ita kuma ƙaramar ta sama a ciki za mu yi miya. Ɗauko mana ƙaramar. Yawwa, to ɗauko abin yanyankawa, chopping board da wuƙa. Yawwa, sai wuƙa. Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu. Kuma duk a lokacin da za muke wannan girki ko za a yi girki, ya kamata ya zamanto kayanka a wanke, kamar yadda kuka ga wannan plantain an riga an wanke ta. Hannayenmu a wanke, kayan aikinmu a wanke, kayan miyanmu a wanke, saboda haka sai aiki. Za mu juye namanmu. Kina kallo ko, Josephine?
Ina kallo, anti.
To, sai ki yanka mana albasa. Yawwa, Josephine, miƙo ɗaya abin yankawa, chopping board ɗin. Yawwa. Yawwa, sai wuƙa kuma. Kina yin wannan aikin, ni kuma ina gyaran wannan ita plantain ɗin. Yawwa, to yanka maza. Yawwa. Kin gani ko yanda ake mata? Kin saka namanki.
To anti, yanzu na ga kin sa nama a nan. Kin san akwai wasu wanda ba sa son nama.
Eh.
Idan ina son yi girki da kina koya mun, zan iya sa kaman kaza ko kifi a ciki?
A ƙwarai kuwa. Idan za ki sa kaza, kina iya ita ma zare mata ƙashinta, ki daka ta, ko ki niƙa ta a na'urar da take mai da wannan nama niƙaƙƙe, sai ita ma ki saka ta a ciki, ki haka. Kuma gwaram guraren ku kuna yawan amfani da stockfish, ko?
Eh.
To kina iya samun stockfish, shi ma ki masa haka, ki dafe shi, ruwansa ya ƙone a jikinsa, sai ki haɗa kayanki. Kina iya amfani da dry fish, kina iya amfani da fresh fish, ya danganta da duk abin da kike so.
Kin san majoritin mutane ba su cika son nama ba. To amma kina iya amfani da wani abu ya zama madadin nama.
To shikenan.
Eh. Kina kallo ko?
Ina kallo, anti.
Eh, daɗa yanka albasa. Za ki samu plantain ɗinki, ki cire mata edges ɗin sama da ƙasa. Sai ki yanka ta da ɓawonta. Yawwa. To sai ki ɗauko tafarnuwa. Ga ta can.
To anti, na gani yanzu kina yanka har da bawo, haka zaki dafa?
Eh, haka ake dafa ta, Josephine. Da ɓawo ake dafa ta. Kin gani? Dama kuma wankakkiya ce tas a baki. Kin ga? Sai ki cire wannan, sai ki zuba ta a tukunya. Yawwa. Kina kallo ko?
Ina kallo, anti.
Ban sani ba ko a gurarenku kuna amfani da tafarnuwa?
A'a, ba mu cika amfani da shi sosai ba.
Eh, to kin san amfaninta? Tana kashe ƙwayoyin cell na kansa. Kuma nama yana ɗauke da irin wannan. In za ki amfani da ita, za ki mata haka. In tai haka sai kuma ki yanka ta. Kin gani? To ita kuma wannan citta fa?
Eh, wannan mun san shi kuma muna amfani da shi sosai.
Yawwa, to ita kuma in za ki saka ta, za ki ɗauki abin gurzawa sai ki yi mata haka. Kin gani? Kina kallo dai ko?
Ina kallo, anti.
Yawwa, to sai ki zuba su duka a ciki. Da wannan ɗin da wannan sai ki juye su a ciki. Hankali, Josephine. Yawwa. To, daga nan sai mu saka abin ɗanɗano. Kina kallo ko?
Ina kallo, anti.
Sai mu sa ɗan gishirinmu kaɗan. To, sai mu je mu ɗaɗɗora su a wuta. Wannan za mu zuba masa ɗan ruwa, sai mu ɗora a wuta. Mu sa ɗan gishiri shi ma kaɗan. Kin san tana da zaƙi, idan ya haɗu da ɗanɗanon gishiri sai ya ba da wani ɗanɗano. Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu. Yanzu za ku biyo mu madafa ku ga abin da zai wakana a madafa tare da ni da Josephine a cikin girkin mu na Christmas. To, ɗauko Josephine. Yawwa, to ajiye shi a kan nan. To miƙo mana, miƙo min ashana ga ta nan. Yanzu masu kallon mu, za mu kunna abin girkin mu. Yawwa. Za mu ɗora nama. Kina gani ko, Josephine?
Ina gani, anti.
Ina ruwan nan na ɗazu?
Ruwan zafi?
Eh, ruwan zafi. Kin ɗora min ko?
Na ɗora, anti.
Yawwa to. To zuba. Bashi a rufe ma.
Yayi, anti?
An ƙara. Za ki zuba ya sha kansa. Yawwa to. To. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Akushi da Rufi.
To, kina gani ko, Josephine?
Ina gani, aunty.
Yawwa, to sai mu ɗora plantain ɗinmu. Ina kayan miyar ɗazu da na ce ki gyara?
Na riga na wanke shi, na sa inji na markaɗe.
To, sai mu je gurin. Sai ki markaɗa mana ko? To, masu kallon mu, mun ɗaɗɗora abubuwan mu, yanzu mun zo Josephine za ta yi malkaɗe. Josephine, malkaɗa kayan miyan nan.
Shikenan.
Kar ki manta fa, ruwan da aka sa naman nan ɗan kaɗan ne, ba wai wani ruwa ne mai yawa ba, don naman niƙaƙƙe ne. To, tafi. Ci gaba. To, markaɗen mu yayi, dama ba niƙe shi ake gaba ɗaya ba.
To, yayi kenan, aunty.
Eh, wasu ma ɗan daddaka shi suke su jajjaga shi a cikin turmi.
To shikenan, amma za a iya yanka shi?
Za a iya yankawa.
To shi.
Dan na ji kina batun baki da kuɗi, shi yasa sai aka mai da shi yayi auki, yayi yawa, sai a zuba a ciki. Kar ki manta, kullum kika yi amfani da kayan wuta ki kashe. Masu kallon mu, to ajiye shi a can. Yanzu mun dawo daga wurin markaɗe, za mu duba naman mu mu gani. To kin ga har yanzu akwai jajaja, alamar bai nuna ba.
Bai nuna ba.
Lalle ashe kin san nuna. Ko Josephine?
Eh, na san nuna, aunty.
To, za a bar shi ya ɗan daɗa nuna. To, yanzu mu je mu duba ita plantain ɗin. Kin gani tana ta dahuwa?
Eh, na gani, aunty.
To bata ƙarasa ba. Mu ɗan sake barinta 'yan mintuna ta ƙarasa sai mu sauke ta.
To aunty.
Ba za ta ɗan daɗe sosai ba. Sai mu koma mu duba
Nama.
naman. To yanzu lokaci ya yi da za mu zuba masa kayan miyarmu. To buɗe. To, karɓi ki zuba.
Gaba ɗaya ko?
Eh. Za ki juya sai kuma ki bar shi ya ɗan samu mintuna, sai ki dawo kansa ki sa masa mai.
To aunty.
Josephine, buɗe mana tukunyan nan mu ga.
To aunty.
Yawwa, ai kwa kin ga yayi. Yawwa, sai mu zo mu saka mai. Ɗauko mana man. Yawwa. Josephine, to kawo. To wuce. Sai ki buɗe ki zuba. Yanzu sai ki miƙo mana gishiri da abin ɗanɗano. Yawwa. To murza min abin ɗanɗanon guda biyu. Sai mu sa ɗan gishirinmu kaɗan. Sai mu juya, sai mu rufe mu tafi gurin plantain. Ɗauko murfin ki rufe. Masu kallon mu, mun haɗa miyan mu mun rufe. Yanzu za mu zo mu duba plantain ɗinmu.
Shinkafa, dawa, gero, carbohydrate kenan, bai rinjayi nama, kifi, madara da sauransu ba. Duka wanda ya rinjayi wani, akwai cutar da za ta zo ta kama wani. Josephine, buɗe ki duba mana.
To, aunty.
A ai ta yi.
Sai mu sauke ko?
Eh. Yawwa, sai ki rufe ta. Masu kallon mu, yanzu mun haɗa miyar mu, mun sauke plantain ɗinmu. Yanzu za mu je mu gyara karas ɗinmu, mu kwashe plantain ɗinmu daga cikin ruwa, mu gyara karas ɗinmu, mu ajiye shi yadda in miyan mu ta kusa ƙarasawa za mu zuba shi a ciki. To masu kallon mu, yanzu mun dawo za mu yanka karas ɗinmu wanda za mu zuba a cikin wannan miyar. Ki yi a hankali fa, a'a, sai kin rarraba shi yanda zai zama yawwa, ba fato-fato ba. Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu. Yawwa. Bai yi girma ko Josephine, bai yi girma ba? Ko ƙawayen naki suna son fako-fako?
A'a, ko ni ma ba na so, aunty.
To, sai ki yi shi daidai daidai yadda zai ba da sha'awa a cikin miya. Kin gani ko? Yawwa. Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu. Yawwa. Jama'a, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Akushi da Rufi, a inda muka koya wa Josephine abincin Kirsimeti wanda za ta yi ma ƙawayenta gobe Kirsimeti. To, amma kar ki kwaso nunanniya, wacce ta ɗan fara nuna kaɗan ɗanya-ɗanya, ita za ki ɗebo ki kawo. Amma duk da haka kin ga sai kin tanadi kayan miyarki, attaruhu, tattasai, albasa da tumatir. Ga niƙaƙƙen naman mu, ga cittan mu ɗanya, ga ɗanɗanon mu, ga tafarnuwan mu, ga gishirin mu. Wannan mai ne, wannan karas ne. Kin ga duka kayan ba su da wani yawa.
To, anti, wato kenan ƙawaye na za su sha daɗi gobe.
Eh. Josephine, gashi nan, ɗanɗana mu ji.
To, aunty.
Baki ɗebo plantain ɗin ba. Yaya?
Gaskiya aunty, abinci ya da daɗi sosai ma. Wato kina kawai na su ji daɗi gobe sosai.
A za su ji.
Akwai daɗi kuma a cikin sai mene. Duk a garinmu a koyan babana ya iya girkin plantain sosai, kuma mamana tana kiwon nama.
A'a, girki ko noma?
Noma.
A to kuma an taɓa kiwon nama, Josephine?
Eh mana, aunty.
A'a.
Kamar su kaza ko su akuya haka.
A'a, kiwon dabbobi dai, Josephine.
Amma ni na doka duka ɗaya ne, aunty.
A'a, in kika ce nama wannan kenan, Josephine. Kiwon dabbobi kenan.
Shi kenan.
To masu kallon mu, kun ji dai yadda muka kankare shirin mu, inda Josephine ta ce duk ƙauyen su ba wanda ya fi babanta iya kiwon noman plantain. Mamanta kuma ba wanda ya fi ta iya kiwon nama. To Allah sa dai ba kiwon niƙaƙƙen nama take yi ba ko?
A'a aunty. Tana kiwo irin dai su kaza da su akuya.
To.
Na doka duk ɗaya ne, aunty.
To jama'a, ina fata za ku biyo mu shiri na gaba inda za ku gan mu da sabon shirin da za mu nuna muku girkin sabuwar shekara. Josephine, ke za ki zo ko kawai za ki turo?
Aunty, in ki da ne kuma zan sake zuwa.
A'a, lalle Josephine za ki zo mana da kiwon nama kenan.
Ina so in yi a daban-daban.
To shi kenan jama'a, sai mu tara sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Kamar kullum ni Binta Shehu Shayi tare da Muke muku sallama, bisalam.
Josephine Samson.